Darasi da muke yi na sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama daga littafin da muke karantawa na Al-Muharrar fil Hadith. Mun karanta hadisai guda biyu, hadisin Abu Humaid Sa'idi da hadisin Abu Huraira, duka a cikin Sahih Bukhari, da suka nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan ya karantar da yadda ake sallah, hadisin Abu Huraira. A hadisin Abu Humaid kuma yadda yake yin sallah a aikace. Za mu haɗa tsakanin waɗannan hadisai da yadda ya koyar da mutumin da ya sallah ba ta yi ba ya ce ya sake, da kuma hadisin Abu Humaid da shi ya yi a aikace, da waɗansu hadisan ma. Hadisan akwai na Wa'il ibn Hujr, akwai na Malik ibn al-Huwairith, akwai na waɗansu daga cikin sahabbai da yawa waɗanda suka ga sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suka rawaito. Haka za mu yi su ne a jumlace, a taƙaice, ta da idan mutum ya zo yin sallah zai rinka hararo yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai zama kamar yana koya ne daga gare shi kai tsaye. Dama ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," ku riƙa yin sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Don haka ku ɗauka a zuciyarku kamar za ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za ku ga yana karantar da ku daga abin da kuka ji a hadisi, ba daga kallo na ni ba. To idan kuka ga an yi abu kaza, sai ku hararo cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Duk sa'ad da za ka yi sallah, ko farilla ko nafila, sai ka hararo wannan, sai ka yi, ka cika umarninsa na cewa ka yi sallah kamar yadda ka ga yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa wancan mutumin da ya yi sallah ba ta yi ba, me yasa sallarsa ba ta yi ba? Alolarsa ce ba ta cika ya ta yi daidai ba, tunda ya ce masa fa asbighi wudu. Sannan kuma waɗansu daga cikin rukunai na sallah ba su cika ba saboda bai yi su a nitse ba. Misali, mutumin da zai zo ya yi sallah, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, yayi ya gama, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba kuna ganin yadda mutane suke sallah irin haka ba? Allahu akbar, Allahu akbar, attahiyat, assalamu alaikum, assalamu. Irin wannan sallar ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutum yana yi. Da ya kammala sai ya zo ya yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama domin neman albarkar sunna, bayan ya cika umarnin Allah kuma ya samu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, koma kai sallah, don ko baka yi sallah ba. Ma'anar baka yi sallah ba shine a aikace kan kayi motsi, amma wannan ba sunanta sallah a wurin Allah ba. Idan ko bata zama ingantacciya ba, to kamar baka yi ba ne. Amma inda za a tambaye shi a rajistar yau, kayi azahar, kayi la'asar, zai ce yayi, amma kamar bai yi ba ne. Duk wanda yake yin sallah irin wannan ta gau gau gau, inda a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zai ce da shi, koma ka sake don baka yi ba. To aka gara shi wancan mutum a gabansa yayi ya ce da shi ka koma ka sake, akan ka je ranar lahira ya ce maka ai baka yi sallah ba. A nan duniya ana sakewa, a can kuma fa. To haka kowa a hirɗinsa ya tsaya ya yi tsam, ya lura yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan mutum, kar mutum ya riƙa yin irin yadda wancan yayi, don wancan mutumin sahabi ne, kuma a masallacin manzon Allah sallama, kuma a gabansa, amma duk bai sa albarkacin haka ya sa an karɓi sallar ba, ya ce ba ta yi ba. Kai ma in kai a ta unguwanku ko a ɗakinka kuma a wannan zamanin, ka tabbatar da cewa ba za ta yi ba. Allah ya samu dace. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idan za ka yi sallah karɓaɓɓiya, to sallarka ba za ta cika ba har sai ka yi alola cikakkiya. Mun karantar da yadda ake alola, amma ba mu yi ta a aikace ba, sai mun nuna alamun hakan daga zaune. Shine mutum ya yi alola ta hanyar wanke hannayensa, sannan ya kurkure bakinsa, ya shaƙa hanci, ya face, sannan ya wanke fuskarsa ta yadda ko'ina a fuskarsa zai samu ruwa, sannan wuraren da suke da lunguna a cikin fuskarsa ya sa hannu ya wato ya tsefe don ya tabbatar da cewa ruwa ya shiga. Abin da ake nufi da fuska shine daga kan inda gashi zai fita zuwa ƙarshen haɓa daga nan, sannan daga nan kuma daga kunne zuwa kunne. Idan mutum ya haɗa waɗannan wuraren ya wanke, To wannan shine mutumin da ya cika farillar wanke fuska. Sannan a wanke hannaye tun daga nan sama har zuwa nan gwiwar hannu, ba daga gwiwar hannu zuwa nan kaɗai ba, sai mutum ya kai zuwa nan, saboda shine ma'anar wato wa aidiyakum ilal marafiqi, hannayenku daga sama zuwa nan gwiwar hannu. Idan mutum yana wannan, ya riƙa yi da la'akari da cewa kar ya bar wani gefe da bai samu ruwa ba. Shine mutum ya yi alwala haka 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 ba tare da kuma ya yi haka haka ba. Akwai da yawa daga cikin mutane da suke alwala haka, inda zaka duba zaka ga alamar inda bai samu ruwa ba a nan ko inda bai samu ruwa ba a nan. Mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya yi sallah da irin haka, sai ce koma ka sake alwalar sannan ka dawo ka sake sallar. Ina fata an fahimta. Haka mutum ya tabbatar in ya wanke hannunsa ya juya hannun haka ta yadda ya murza ko ina ya samu ruwa. Kar mutum ya haka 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 ya sake haka haka ya ga kawai ya jika ba tare da ya tabbatar ya murza ko ina ba. Ya yi wa hannun hagu haka, sannan ya shafi kansa. Zai zuba ruwa ne a hannunsa ya jika, sai ya sa, sai ya shafa daga farkon kansa zuwa ƙarshe, sannan ya sake dawowa da shi. Yana dawowa da shi sai ya sa hannunsa a cikin kunnensa guda biyu nan, sai ya shafa, sai ya shafi wato cikin da kuma gefen. Wannan shine ma'anar mashur ras. Don haka shafar kunne yana haɗe da shafar kai ne, ba dole sai mutum ya sake sa ruwa ba. Kamar yadda a wajen wanke hannu zuba ruwa guda ɗaya ya isa wa za ka wanke duka biyun, ba ka sa ka wanke ɗaya kafin ka wanke ɗaya ba. Haka muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kar a manta. Mutum yana gama wannan sai ya wanke kafafunsa. Mun ji a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke kafafu ma sau uku. Kar mutum ya ɗauka hannu uku, fuska uku, kafa kuma ɗaya. A'a, kafa ma a cika mata sunna. Idan ka zuba ruwa ka wanke, sai ka sake zuba ruwa ka wanke, sai ka sake sau uku. Idan a famfo kake, kamar yadda kake sawa ka tara ka wanke, ka sake tara ka wanke, shi ma kafa idan ka sa ka tara ka wanke sai ka sake sawa, sai zama ka cika sunna. Idan bibiyu ka fara ka yi bibiyu, idan uku uku ka fara ka cika uku uku, idan ɗaya ɗaya ka yi ɗaya ɗaya. Kai dai ka tabbatar duk abin da aka ce a wanke an wanke. Idan mutum ya yi wannan, shine ya cika abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa asbighil wudu, ka cika alwala. Shine ka cika umarnin Allah, idza kuntum ila salati faghsilu, idan za kun tashi yin sallah ku wanke, sai ka wanke duk abin da aka yi umarni. An fahimci wannan? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo ka tsaya, sun mastaqbilil qibla, sannan sai ka fuskanci alqibla. Mun karanta babin istiqbalul qibla, ka tabbatar alqibla kake kalla. Yadda ake tabbatar alqibla ake kalla shine ko kai sallah a masallaci wanda kaga wannan kan an san alƙibla yake, ko kuma ka tabbatar da cewa a inda za ka yi sallah lallai daidai da inda masallaci ke kallo ne. Bayan ka yi wannan sai ka tsaya ka daidaita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kabbir, sai kai kabbara. Kabbara nan da yake nufi shine takbiratul ihram, kabbarar harama. Wannan kabbarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da mabudin sallah. Duk wanda bai yi ta ba bai riga ya shigo cikin sallah ba, a waje yake. Shi yasa ta da iqama baya cikin sallah. Idan mutum ya gama ta da iqama zai iya magana, amma ana yin kabbara ba a magana har sai an gama sallah. An fahimta? Ta da iqama daban, kabbara daban. Waɗansu suna cewa ya ta da kabbara, a ya ta da iqama ne. Kabbara kan ita ce Allahu akbar ta fara sallah. An fahimci wannan ko? Ku lura, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ambaci iqama ba, ya ce fa kabbir, kai kabbara, saboda da ita ake fara sallah. Iqama idan baka yi ta ba kai sallah, sallah ta yi, amma sunna ita ce sai an yi iqama. Kuna fahimta? Amma don babu ita sallah ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kabbara. Wannan kabbara din ita ce a cikin ɗaya hadisin shi kuma Abu Humaid sai fassara mana yaya ake yi. Ya ce sai ya ɗaga hannayensa hazuwa manki baiki, suka yi daidai da kafaɗunsa. Shine mutum ya zo ya yi Allahu akbar. Kun ga yadda na yi Allah, waɗannan hannayen suna daidai saitin ina? Kafaɗu. To wannan ya inganta. An kuma samu a wani hadisin daban shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannayensa daidai da kunnuwansa, yana nufi sama da na kafaɗa kenan. Wannan ma ya inganta. Don haka in ka zo ka bara harama kai Allahu akbar ta yi, in ka zo ka bara kai Allahu akbar ta yi. An fahimci wannan?
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta abin da ya sawwaka maka na alqur'ani. Menene abin da ya sawwaka maka na alqur'ani din? Shine Fatiha da sura. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan bai faɗi Fatiha da sura ba, saboda wannan mutum ana koya masa sallah daga farko farko ne. Sai hadisin ya hada da wanda ya musulunta yanzu bai iya Fatiha ba. Mutumin da yanzu yanzu ya musulunta kuma ya zo za ka sa shi, an riga an yi sallar magariba, an yi sallar isha, ƙarfe 10 ne ya musulunta, ai akwai magariba da isha a kansa. Kun tuna? To ya zai yi? Sai ka koya masa. To sai ce maka ai shi bai iya Fatiha ba, kulhuwa kawai ya ji ana yi ya iya. To sai ya yi kulhuwan kaɗai sai ya yi sallah da ita. Shi ne ma'anar thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran. Amma matuƙar ya iya Fatiha, to dole sai ya yi Fatiha, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai karanta Fatiha ba bai da sallah, sai dai wanda bai iya ba. Ina fata an fahimta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sai ka karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Kai a yanzu sai ka karanta Fatiha, sannan ka karanta sura. Idan za ka karanta Fatiha, dole ne ka karanta ta irin yadda Allah ya ce a karanta, warattilil qur'ana tartila. Kuma ka karanta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatu. Sahabbai sun ce yana karatu ne wato qira'a, wato abin nan murattala kuma mutarassila. Yana karatu ne ɗaya bayan ɗaya, baya karatu na hauragiya. Wani ya zo karanta Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai ka kasa gane ta ina ya fara balle ta ina ya kare. Wannan ba shine qira'atul qur'an ba. Na biyu, wani idan yana karantawa a bayyane sai ya karanta tiryan tiryan, amma idan a asirce ne kawai sai fara sai ka ga har ya gama. Ke da inda a bayyane ne, mai yiwa yana zuwa maliki yawmiddin ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne, amma tun da yanzu ba ma jin sa sai yadda ya ga dama. A'a, da na bayyane da na asirce duka ka karanta daki daki yadda kai kana jin me kake faɗa, kuma kowace aya da kai ta ka tsaya. Ina fata ana fahimta. Wannan shine abin da ya dace da sunna. Malam Albani ya ce alama ce ta mai yiwa ba saboda Allah kake yi ba, a ga idan kana karatu a bayyane sai ka yi a hankali a nitse, amma kana karatu a asirce sai ga kayi da sauri, ya nuna cewa dama don mutane kake yi kenan. Allah ya tsare mu. Haka sai mutum ya karanta Fatiha tiryan tiryan. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Da irin muryarka wanda ya sauka gare ka. Ina fata ana fahimta. Amma ka karanta Alqur'ani da sauti mai kyau. Kar ka karanta Alqur'ani alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, wannan magana kake yi ba karatu ba. Ina fata an fahimta. Idan ka gama karanta Fatiha, sai kuma ka karanta sura. Idan ka karanta sura, za ka iya ɗaukar sura wadda za ka gama ta gaba ɗaya. Za ka iya ɗaukar waɗansu ayoyi na kowace sura Alƙur'ani, saboda faqra'u ma tayassara min Alƙur'an. Wannan duka za a yi su ne a tsaye. Idan ka gama sura, kafin ka yi ruku'u, ko idan ka gama Fatiha a raka'ar da ba a mata sura, sai ka ɗan nitsu kaɗan, ba wala dallin amin, a'a, ko kuma walam yakul lahu kufuwan ahad, a'a, sai dai walam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka nutsu, sai numfashinka ya dawo. Ai a cikin karatu kana jan numfashi, sai ka tsaya ya dawo tukun kafin ka yi ruku'u. Ina fata ana fahimta. Waɗannan abubuwan dukansu na tsayen nan za ka yi su ne bayan lokacin da kai kabbaran harama. Akwai waɗansu sunnoni a tsakiyar wurin. Waɗannan na faɗi farillan ne, rukunan su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata masa, saboda wanda ake koya masa sallah dole sallah ba za ta yi ba sai da waɗannan. Amma akwai waɗansu abubuwan kuma da su suke yin wa sallar ciko. Na ɗaya daga cikinsu shine idan mutum ya yi kabbara ya dawo da hannunsa, to sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ɗora hannunsa akan kirjinsa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa daga cikin sunnonin su shine dukkan su in za su yi sallah sai sun ɗora hannu akan ƙirji. Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi haka, sannan ya ga wani ya karkace ma sai ya ɗora wannan akan wannan sai ya gyara masa. Wani ya nuna sunnar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine lallai a ɗora hannun dama akan na hagu. Idan aka zo ɗora hannun dama akan hagu, kana da dama guda biyu. Kana da abin da ake ce alwad'u, shine ɗorawa kai kawai ba tare da an damƙa ba. Shine ka ɗora tafin hannun dama akan tafin hannun hagu kai haka, ko ka ɗora tafin hannun dama akan wuyan hannun hagu kai haka, ko ka ɗora tafin dama akan wannan tsinken hannun na hagu kai haka. Duk wanda kai yayi. Wannan shine mene? Alwad'u. Alqabdu kuma shine ka sa sai ka damka, amma idan damka za ka yi, wannan wurin kawai za ka damka, shine wuyan hannu. Nan ba za ka je ka damki can ba, nan ɗorawa kawai ake yi da nan da wannan. Amma idan damka za ka yi, sai ka kama wannan wuyan sai ka yi haka, sai ka ɗora a kan ƙirjinka. Namiji zai yi haka, mace za ta yi haka, babba da yaro kowa zai yi haka. An fahimci wannan? Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya masa wannan ba? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya masa farillai ne, wannan kuma ba farilla ba ne, idan babu shi sallar ta yi. Shi yasa a ciki zaka ji bai koya masa sura ba ma, ya ce ka karanta abin da ya sauka na Alkur'ani, saboda wannan mutum ana masa ƙwaya ƙwaya ne, mafi ƙarancin abin da dole sai an samu kafin sallah ta yi. Amma kai idan aka samu ɗaya daga cikinsu babu shi a wurinka, ya rage maka ladar sallar ne, amma kuma bai hana ka yin sallar ba, amma bai hana ka wato ingancin sallar ba. An fahimta? Shi yasa ka ji ba iƙama a ciki, amma dukkan mu ai muna iƙama saboda sunna ce.